To, alhamdulillahi, a yan uwa masoya Sayyidina Rasulullahi, duka wannan Da'iratul Muhammadiyya Fadimiyya ƙarƙashin jagorancin Maulana Asaidi Sharif Ma'aruf Dibbal Arwahi wal Ajsadi, kane wa kowa barka da zuwa. Duk wanda ya zo wannan wuri ya zo ne saboda Annabi Muhammadu, ya amsa kiran na na Fadima 'yar manzan Allah. Ila iyaka mu ƙara kyautata ladabi wa juna, mu ƙara kyautata ladabi a wurin, saboda za mu ga akwai wani tsari da ake yi. To saboda
Iri ɗaya, Annabi Muhammadu. Wanda ya bar ya haukace, a cire hannu sama a tafa yana ɗau Muhammadu. Ya kama da manzon Allah nake magana. Mata ku yi kuda saboda yar Annabi Muhammadu. Duk wanda ya bari ya haukace, duk wanda ya bari ya haukace, kuma wanda ya bi sai ya kuce. Mai san iya sunkuya, sannu da duniya. Za ka ba ya Annabi Muhammadu. Sani ɗau kamar manzanni, kuma ta wuce hankali hankali. Mai san ilimi ya je hankali, mai na guda harana. Hannu sama saboda yar Annabi Muhammadu. Eh bala. Muna son gidana.
Allah ya taimake ka. Allah ya kara ma lafiya. Alhamdulillah ya albarka. Barka da zuwa. Allah ya kara lafiya. Lafiya. A gida hidima. Barka da zuwa.
Sake tafa ai manzon Allah. Kowa ya barki ya lalace, kowa ya barki ya susuce, kowa ya barki ya barbarce, kowa ya barki ya yi aikin banza. Wanda ya Annabi Muhammadu. Baban da dama za ku yi kaina, ƙarfe ya da gane da nina, to daga ni ina gidan kausina, marhaba dan uwan Abdul Madina. Maman maza ba baye alfarma.
Sannan annabi Muhammadu. Kowa ya bace da in ba bai huta ba. Kowa ka gano ba zai gano Allah ba. Saboda kiran ka ba na wasa ne ba. Annabi Muhammadu. Sa maza gudu. Ga farin balarabe. In ya zauna beautiful ne. In yayi magana beautiful ne. In yayi aski beautiful ne. In ya bar gashi beautiful ne. Maza sun san beautiful ne. Mata sun san beautiful ne. Yara sun san beautiful, sun san beautiful ne. Ƙarya ta san beautiful ne. Gaskiya ta san beautiful ne. Allah ya san beautiful ne. Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Gatan mu duniya. Gatan mu lahira. Baban su Fatima.
Annabi Muhammadu.
Zainabu. Kai a tattafa ma Zainabu. Ha! Hannuwa sama. Ba ta buɗa ake. Ni da Zainabu. Fatima. Oyoyo Fatima. Oyoyo Fatima. Ni sunana Fatima. Sunan mamanmu Fatima. Sunan aikinmu Fatima. Sunan taronmu Fatima. Oyoyo Fatima. Kai a dadda. Hannuwa sama.
Kai ba. Ba ma san iya yi. Jikinka kan bata.
Kana ji madi. Madi.
Waɗancan farantan.
Ala rijalai ana aiki. Ya ne? Kai. An gama komai ba. Ai kuma wannan abu ne. Sai an gama sassa komai. Ba zai yi ba. Wallahi zai yi. Ai dole a riski wannan abu. Shi ne.
Labbaika annabi na, labbaika Fatima, ga maza gudu, bayan san watanni, ko a duniya ne, ko a lahira ne, ko mala'ika ne, ko Ina zan tafi, ina zan tsaya. Mai san daɗi ya nemo zuma. Kuma Fatima, Fatima, Fatima. Wanda ya bi ya hau sama, mai ya bi ba kowa yi tsawon zamani da gaske. Mai ja da baki shigar hamdala. Mai iya tafiya tana hailala. Baba mu je bana ya kula, kamar ki Fatima baba ta kurewar sani. Har na da gida ku sai tambura, sai na faɗa ala ai hattara. Zaki aure ni ya sha kira, ina mazan suke sun gudu ali ƙofar sani. Bi da mazan ƙauna mata suke, duk wanda yake ki wawa yake. Amma bi a daidai kike, ki sake lamani umma ganin ki kwana wuni. Alƙawarin da nai na cika, cikin yardar ki nai baituka. Na yi Mace mai gidan mazaje, mace mai gidan mazaje. Kawai kawai ta. Babu ya ga ba mana da yanki. Sharifan ko ina da ke so. Sharifan ko ina da ke so. Sharifan ko ina. Annabi Muhammadu. Wa ya samar da ni ko a duniya ko a lahira, wai mala'ika ne ko a ɗan adam ko a kan tudu ko a gangare ne, wai da kyautuka ne ko a sirrika ne wajen da ba masallaci. Allah ba da ya bari Allah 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 Muhammadu.
Ahmad Ali.
Ku komo ku faro daga can kuma yanzu. Ku je.
Kammala komai can. Aiki ne da shi ƙara za a dinga yi. Kuma mutane da suke gaban mu.
Nana Fatima, maganar mu Fatima, ƙarshen maganar mu Fatima. Wai ina ga annabi, ina ga Fatima,
Janna a sama ba zai haja. Allah ya karanta. Mukammali duka. Allah ya ƙara kusaci.
Ina gaya muku, kun san duk ba a gurin ku zauna ba gaba ɗaya ko?
Ku wayannan Za su koma can.
To zan haɗa ku. A, ƙyale su a gurin.
Annabi ne yake tsayawa, shi ne ma ya fara cewa koma Madina, Annabi Muhammadu. Annabi san ka shi na zaba, kyawun surar ka ita na duba. Ɗabi'o'i ka ni na yaba, dukan gidana. Baba Ahmadu, Baba Ahmadu, Baba Ahmadu, Baba Ahmadu, farin balarabe. Ga Allah ga balarabe, nan Allah nan balarabe, sama Allah sama balarabe, ƙasa Allah ƙasa balarabe, yau Allah yau balarabe.
Dan ka sai Alhaji. Kaga.
Bishiya take tsaye guda shi ne ya baka ikon tashi da ke tafiya. Lale maraba da Sayyida Fatima, alhamdulillah ya Allah muna godiya kai ne. Akwai kasa har da kanan auliya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Aibun Fatima a garin Makka a gidan Nabi, manzon mu yayi murna ita ce muke kwaikwaya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Allah da ikonsa ya nuna kan adawar anbiya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Rahama da baiwa da yarda roba Allah da do karawa Fatima ruhin katimul anbiya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Albashir yan uba, mu ƙara san Fatima, jiki da ƙaunar ta shine garkuwan nariya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Sayyida Fatima, ya Sayyida Fatima, yar Sayyida Kubra, yar Hatimul Anbiya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Wal Hasan wal Husain, dole Imamu Ali ke sarauniyar matan gauna baki ɗaya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Wanda bai so ya ji ana faɗar Fatima, ya toshe kunnensa ko ya bar cikin duniya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Rasul ilahu yayyo wannan gidan duniya kyauta suke da aljanna tun a nan duniya. Lale maraba da Sayyida Fatima. Waye gida muna ƙaunar ta yar shugaba, muna yabanta da kanta kadai muke kwalliya. Lale maraba da Sayyida Fatima.
Nana Fatima kin mana komai. Ya wanda bai da buƙata, ya wanda ba shi buƙatar komai a gurin bayin sai lahu, domin shi ya Rahama ga komai. Ya bulfa da karimun gaban ko da komai, annabin rahama ya yi mana kwancin komai.
To, kamar yadda aka bari sanarwa da Allah.
Ke ce ruhi na maliki, wato da ke kika ɗauke komai, ke ce tsoka da maliki, annabi ya faɗa miki komai. Na sarautar matan kaunu kuma jinsin komai, Allah ya baiwa Batulu bintu Rasul sirrin komai. Abin da kaɗai na da faɗi, idan haka ya zama dole a yi mai kabbara a rinka tuna shi.
Wanda ya yi guzurin wani abu na daga cikin shu'ara'un na Fadima alaihi salatu wassalam, insha Allah ta faɗi.